Amma dai ina yin shi dai saboda na san in na yi shi daidai, ina yin shi daidai, kin gane? Yawwa. To na san wannan ma baiwa ce, tunda ba kowanne mawaƙi zai iya irin haka ba. Gaskiya ni na san wannan.
Waƙa baiwa ce, amma a cikinsu akwai mai rubutawa ya rera, akwai kuma wanda ake rubuta mishi yana rerawa, shi kawai rerawa yake yi. Ke wanne ne kike yi daga ciki?
Eh, duka ina yi, amma dai gaskiya ni na fi rerawa din. Tunda akwai waƙar da ba za ka iya yin ta ba. Akwai waƙar da kuma za ka iya yi, irin waƙa kamar ta aure, irin waƙa ta irin ta soyayya haka, ba sai an rubuta ba. Amma irin akwai waƙoƙin da in kana so a ji, to akwai wanda suke da irin basira akan irin wannan waƙoƙin. To za ka neme su su rubuta maka, saboda waƙa in za ka yi ta akan faɗakarwa ko abin da ya shafi irin kamar shaye-shaye da irin abubuwa da haka dai akan jan hankali a gurin matasa, to dole sai ka nemi taimakon mawaƙa 'yan uwanka, saboda akwai wanda yake da basira akan irin wannan abun.
Akwai wata waƙar ki da nake so, ta soyayya ce, a bidiyo ɗin kamar da ke da actor, wani actor ne haka kuka fito, soyayya ne, irin waƙoƙin soyayya.
Oh.
Me ya faru? Ke kika rubuta waƙar soyayyar, kuma menene dalili behind wannan waƙar?